Assalamu alaikum mai saurare, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mira Hausa Novels. Kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Dr. Muhriz. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 28 wajen da. Da suka dawo gida, bata sanar da Aisha komai ba. Sanin halinta sai ta bi diddigi. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 29.
Ina ma abota sauraron Hausa Novels Audio. Wannan albishir ne a gare ku. Yanzu haka a ɗaya tashar mu mai suna Abokiyar Nishaɗi TV. Muna kan karanta muku wani littafi mai suna Somaya Majnun. Somaya Majnun labari ne da ya zo da wani irin sabon salo, mai matuƙar taɓa zuciya, gami da zazzafar soyayyar da ba ku taɓa jin irinta ba. Don haka ku garzaya tashar mu ta Abokiyar Nishaɗi TV. Ku je ku yi subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ta haka ne kaɗai za ku iya kasancewa da wannan zazzafan labari da ya ɗauki lambar yabo, kana ya samu kyaututtuka ta ban girma. Saboda labari ne da ba a taɓa samun irinsa ba, kana kuma ba a taɓa yin irinsa ba. Kar ku manta da sunan littafin Somaya Majnun. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yau shiga ta daban yayi. Zuciyarsa wasa ya shigo makarantar su Nana. A zatansa har yanzu akwai sauran sansa a zuciyar Nana. Haushinsa ne dama take ji na ɓata mata suna, yanzu kuma ya gyara. Suna zaune ƙarƙashin bishiya suna shan iska kafin su shiga wani lakcan, wacce ita ce lakco na ƙarshe su fara jarabawar kammalawa. Kamal ya zo da sallama, Aisha kaɗai ta amsa. Ya kalli Nana da ke sanye da niƙab ya ce, "Na aiwatar da abin da kika sani. Ta ya zan samu tabbacin hakan?" Wallahi da gaske nake, kuma za ki iya zuwa gidan don tabbatar da haka. Ba zan yarda da kai ba, har sai na je na tabbatar. Don Allah ki je yau Nana, zuciyata tana cikin wani hali. Ta ce zan je ba yau ba kuma ba gobe ba. Sai lokacin da ya kamata ya yi. Don Allah Nana, kar ki mun haka, na gama magana. Ta juya kan Aisha, mu je Aisha. Suka yi gaba suka bar su a wurin sake da baki. Aisha ta ce, wallahi Nana baki da sauƙi. Kin san har ya soma bani tausayi? To ko zaki maye masa gurbi na? Aisha ta watsa mata harara ta ce, Allah ya kiyaye. To kuma ke ni fa duk lokacin da na gansa a gabana, hango nake lokacin da nake roƙonsa ya ki saurare na. Sai da ya keta min haddi. Haƙuri zaki ki yafe masa tunda ya gane kuskurensa. Kuma ko Allah ana masa laifi ya yafe mana. Nana ta yi shiru bata ce komai ba har zuwa ƙarasa lecture hall. Dr. Muhriz ne zaune a cikin ofis ɗinsa. Hannayensa biyu kan haɓarsa, zuciyarsa cunkushe da tunani haɗi da zazzafar ƙaunar Nana. 12 na dare amma ba shi da alamar komawa gida, san baya jin zuwa ya haɗu da Sakina. Ya san zai iya aikata abin da zai ɓata mata rai game da Nana. Sakina ke ta faman kai kawo tsakanin ɗaki da falo tana jiran dawowarsa. Agogo ta kalla a karo na ba adadi ganin 12:30. Ta girgiza kai ta ɗauki wayarta ta soma kiransa. Sau uku tana kira ba ɗauka ba, tsaki ta ta cillar da wayar cike da takaici. Duk kiran da take masa yana ji, amma bai yi yunƙurin dubawa ba. Balle ya san mai kiran, damuwar da ke cikin zuciyarsa ta soma fin ƙarfinsa. Tana son taɓa lafiyarsa. Don kansa ke masifar ciwo, tamkar zai rabe biyu, wanda rashin bacci ne da damuwa ya haddasa hakan. Mama Hadiza ta yanke shawarar zuwa gidan Anta ta bata haƙuri ganin ita kaɗai ce hanya. Ta san irin son da Muhriz ke wa Nana kuma ta daɗe tana sha'awar haɗa zuri'a da Hajiya Fatima. Ba za ta bari wannan dama ta wuce mata ba. Nana da Aisha sun fito zuwa makaranta, suna da exam ƙarfe 1 na rana. Daidai lokacin Mama Hadiza ta fito daga motar ta, Aisha da tsantsar mamaki take kallon ta. Nana san bata yi mamaki ba sanin sun je gidan da anti. Ganin tana nufin hanyar shiga gida, Aisha ta kawar da kai gefe tana yin gaba. Nana ta tsaya ta gaishe ta cike da ladabi. Da sakin fuska haɗi da fara'a ta amsa, lafiya lau, makaranta za a je ne? Nana ta amsa da i tana mamakin sauyawar Mama Hadiza, kana ta samu Aisha wurin mota. Ke wallahi baki da zuciya, bayan cin kashin da matar can ta miki har kika tsayawa gaishe ta.
Ban san ma uwar me ta zo yi gidan nan ba. Nana ta ce ko ba komai ina daraja ta a matsayin mahaifiyar wacce zuciyata ta mutu akan sansa. To sannu uwar soyayya. Ta buɗe murfin motar ta shiga. Nana bata sake cewa komai ba, ita ma ta shiga. Anti bata yi mamakin ganin Mama Hadiza ba, ta san halinta, za ta biyo sawunta. Bata nuna mata komai ba, ta tarbe ta da fara'a bayan sun gaisa. Mama Hadiza ta nisa ta ce, "Hajiya Fatima, ki yi haƙuri da abin da ya faru, kuskure ne wallahi." Anti ta ce, "Babu komai, dan Allah ki bari a haɗa zumuntar nan, wallahi Muhriz ya daɗe yana son Nana. Ni ce na hana shi aurenta." Anti ta ce, "Na san da haka, saboda tana ba 'yar kowa ba a lokacin. Yanzu dai ba tashin tashin ba, a yi haƙuri a manta komai." Anti ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Shikenan. Allah ya kyauta ya tsara gaba." "Amin amin," Mama Hadiza ta faɗa fuska ɗauke da fara'a. Sun ɗan tattauna kafin Mama Hadiza ta tafi. Anti a ranta, banda duba da irin soyayyar da Nana ke wa Muhriz, tana son ‘yarta ta samu farin ciki da walwala. Babu abin da zai sa ta yarda ta haɗa zuriya da Mama Hadiza, ko don irin cin kashin da ta ma Nana a baya. Mama Hadiza bata koma gida ba, gidan Muhriz ta nufa. Ya fito kenan zuwa ofis, Sakina ta masa rakiya, a tare suka gaishe ta ta amsa. "Ina son magana da kai." Jin haka Sakina ta koma ciki. Zama yi kan ɗaya daga cikin kujerun, Mama Hadiza ma ta zauna kan ɗaya. Ta nisa ta ce, "Na zo na maka albishir." Da mamaki yake kallonta, wani albishir za ta masa idan ba akan Nana ba ne? Baya maraba da shi, sai dai ya san ba za ta taɓa masa albishir da zancen Nana ba. Ta katsa tunaninsa, "Na amince ka auri Nana." A razane ya ɗago ya kalli Mama Hadiza, yana so ya tabbatar da furucin da ya ji daga bakinta gaskiya ne ko kunnensa ke masa kitso. Kanta ta ɗaga sama ta ce, "Eh, na amince maka auren Nana. Kuma na samo inda take." Bai san sanda murmushin farin ciki ya kubuce masa ba. Ƙasa ya kai yana kama kafar Mama Hadiza ya ce, "Na gode sosai mom, na gode, na gode sosai." Mama Hadiza jikinta ne yayi matuƙar sanyi, ashe har haka yake son Nana. Lallai ta daɗe tana tauye wa yaranta haƙƙinsu, bata taɓa ganin farin ciki a tare da shi irin yau ba. Ko shakka babu, ko da a ce Nana ba 'yar kowa ba ce, yadda ta ga farin ciki a tare da shi, ba za ta ƙara jayayya da aurenta ba. Ganin Muhriz a cikin farin ciki ya faranta zuciyarta ba kaɗan ba. Bata san haka uwa ke ji ba idan yaranta na cikin farin ciki sai yau. "Tashi tashi," ta faɗa ya miƙe da faɗin, "Tana ina please mom?" "Gidan Alhaji Bashir." Hamdala ya yi wa Ubangiji ya ce, "Zan je yanzu." Wannan zumuɗi haka, yanzu ta tafi makaranta sai zuwa dare. Dan ɓata rai yayi, ya so yanzu ya je ya ganta, me na ɓacin rai tunda har ka san inda take. Ya murmushi, "Ni zan koma gida," Mama Hadiza ta faɗa tana miƙewa. Ya mata rakiya har mota, shi ya buɗe mata ƙofa ta shiga ta rufe. Sakina duk maganganun da suke akan kunnenta, tuni jikinta ya ɗauki rawa na tsantsar kishi. Tana tsaye bata san lokacin da ta kai zaune ba. Mama Hadiza ta amince ya auri Nana. Kuma an san inda take, shine abin da take maimaitawa, zuciyar ta ƙunar baƙin ciki da tsantsar kishi take yi. Gyalanta ta ɗauko ta fice zuwa gidansu ba tare da ta tambayi izinin shi ba. Ana idar da sallar magariba, Dr. Muhriz ya nufi gidan Alhaji Bashir cike da zumuɗin tozalin da rabin ransa. Cikin harabar gate ya yi fakin motarsa, ya buƙaci ɗayan daga cikin ma'aikatan ya yi masa sallama da ita. Falon waje na masaukin baƙin nan aka ce ya shiga. Falon yake bi da kallo yana saƙa nan ta dawo aikatau ko me. Me ya haɗinta da Alhaji Bashir? Nana suna karatu da Aisha na exam ɗin da za su yi gobe, Kausar ta shigo. "Yaya Nana, wai kin yi baƙo a waje?" "Baƙo kuma?" ta faɗa da mamaki. "Eh, ke ma kin san Kamal ne," cewar Aisha. "Kamal kuma ta yaya san gidan da nake? Wannan mai nacin masifan, ko ke kika faɗa masa?" Nana ta faɗa tana mata kallon tuhuma. "Wallahi ko ɗaya, amma ki je ki gani. Zan je na masa wannan kada ya sake zuwa." Aisha ta yi dariya. Hijab ta saka mai hannu. Aisha ta ce, "Komai kika sa kyau yake miki Nana." Nana ta harare ta tana fita ɗakin. Jin alamar buɗe ƙofar ya kafa wa ƙofar ido. Tana buɗewa suka yi ido huɗu, ƙirjinta ya doka. Ta yi saurin juyawa da zamar komawa. "Don Allah Nana, kada ki koma, ki tsaya ki saurare ni." Cak ta tsaya, da sauri ya zo gab da ita. "Ki yi haƙuri da abubuwan da yake faruwa. Ba tare da na yi bincike ba ko ɗaya ban ga laifinka ba. Ni da bakina na faɗi haka, na sani, amma ki yi haƙuri."
Na shiga damuwa na rashin kinana, zuciyata kullum bege da kewarki take. Ban san haka raɗaɗin so yake ba sai akan kinana. Jikinta ne ya sanyi, zuciyarta ta tsama, ko da wasa bata ɗauka akwai soyayya a zuciyar Muhriz ba yanzu. Ta ɗauka ya daɗe da mantawa da ita. Please, ki yarda mu zauna a inuwa ɗaya. Kanta ta girgiza da faɗin, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kar ki yi haka, ba zan iya jure rasa ki ba. Ka yi haƙuri, ta faɗa da ficewa falon da sauri. Ya bi bayanta yana kiran sunanta. Bata saurare sa ba, ta shige gida, kan gadon ɗakin ta faɗa ta fashe da kuka. Kukan zazzafar ƙaunar da take yi wa Muhriz. Sai dai kuma ba za ta taɓa mallakarsa ba, ba za ta taɓa zama butula ba, ba za ta zama mai manta halacci ba. Subhanallahi, me ya faru kin dawo kina kuka? Aisha ta tambaye ta cike da damuwa. Kukan ta ci gaba ba tare da ta amsa mata ba. Bara na je na faɗa wa anti. Hannun Aisha ta yi saurin rikowa tana girgiza kai. To ki yi shiru ki faɗa min menene, kina tada min hankali. Kukan ta tsagaita ta zayyane mata komai. Aisha ta dafa kafadar ta tace, na san Sakina ta yi halacci sosai a gare ki a rayuwa. Amma saboda ita rai ɗaya zaki cutar da zukata biyu. Babu inda Allah ya haramta auren ku ke da shi. Ana barin halak dan kunya, Aisha. Haka ne, amma sauran katse ta yi ta ɗaga mata hannu. Duk abin da zaki ci Aisha ba zai taɓa sa na amincewa auren Dr. Muhriz ba. To ai shi kenan, sai ki yi ta zama kina jinyar zuciya, ta fice ɗakin. Nana ta ƙara kwanciya tana kukan so da ɗacin rashin samun wanda take tsananin ƙauna. Momi Hindu ke ta faman jijjiga kai da jin zancen da Sakina ta zo da shi. Lalle Hajiya Hadiza ta sauya sosai tunda har ta amince Muhriz zai auri 'yar aiki. Amma bakin ce gidan Alhaji Bashir take ba? Sakina ta ce i. Momi Hindu ta ce na san ba za ta wuce 'yar aiki a can ba. Sai na san yadda aka fasa auren nan, yarinyar da kika gama raino za a kawo miki matsayin kishiya? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma momi, ta ya za ki je gidan, cewar Sakina? Na san Hajiya Fatima a dalilin Hajiya Hadiza, ina jin akwai lambar ta yanzu haka a wayata. Zan je gidan don in samu ganawa da Nana, zan ba ta barazana da auren Muhriz. Sakina ta jinjina kai yadda take jin kishin Nana ba za ta taɓa yarda Muhriz ya aure ta ba. Muhriz karan farko a rayuwarsa ya kai wa mahaifiyarsa damuwarsa, dan shi ne karan farko da ra'ayinsa ya soma zama ɗaya. Mama Hadiza bayan ta gama jin yadda suka yi da Nana ta numfasa ta ce kar ka damu, ka bar komai a hannuna. Da izinin Allah Nana mallakin ka ce. Wani babban nauyi ya ji ya sauke, sai yake jin sa wasai. Ya ce Allah ya tabbatar, amin, amma ina so ka ɗauke kafa da zuwa wurinta da kuma neman ta ko da a waya ne. Kallon ba zan iya ba yake yi wa momi, kai ta ɗaga masa alamar eh. Ta ce ka yi wannan saboda ni, ta haka za mu cimma nasara. Kansa ya ɗaga haɗi da gamsuwa, duk da nauyin abin zai jure matuƙar zai samu Nana matsayin matarsa. Zan duba Mahaci ya ce mun kansa na ciwo, to ni ma bari na duba sa, ta faɗa. Yana jin daɗi a ransa yadda yanzu momi ke nuna kulawa a kansu. Daren Nana sukuku ta yi sa, anti ta lura da sauyawarta. Sai dai bata ce mata komai ba. Nana bata jima hira ba a yau, ta shige da sunan karatu za ta yi. Sai dai tana shiga ɗakin kwanciya ta yi don sam karatu ya ki shiga. Iyalan gidan Alhaji Bashar ne zaune kan babban teburin cin abinci, baka jin motsin komai sai cokula. Shigowar Momi Hindu ya sa wasu daga ciki ɗago kai suka kalle ta, ciki har da Nana. Momi Hindu ta faɗa a ranta, tsayawa ta yi da cin abincin tana kallon ta cike da mamaki da tarin tambayoyi. Idan Momi Hindu ya kai kan Nana wanda kallo ɗaya ta mata ta shaida akwai alaka mai ƙarfi tsakaninta da ahalin, kama daga shigarta zuwa yanayin yadda take cin abinci tare da su. Wayar Nana ta yi ƙara, ta ɗauka tana kangawa a kunne. Momi Hindu jikinta ya mutu ganin ƙirar iPhone 12 Pro Max hannun Nana. Duk wani ƙarfinta da kuzarinta ya katse. Anti ce ta taso ta mata sannu da zuwa, ta amsa da sakin fuska. A tare suka zauna kan kujerun da ke zagaye da falon bayan sun gaisa. Anti ta ce in ce dai lafiya. Momi Hindu ta ce a lafiya lau, na jikin shigo gari ne na ce bara na zo mu gaisa. Kin kyauta kuwa, cewar anti wanda ta yi imani da Allah da bi ta zo. My daughter zo, cewar anti Nana, ta amsa da to. Ta zo kusa da anti, ina wuni?
Nana ta gaishe da Momi Hindu. Lafiya lau ta amsa, kin gane ta? Anti ta tambayi Momi Hindu. Haba dai, Nana ce ai yarinyar da ta tashi a gida. Anti ta jinjina kai ta ce, ‘'yata ce ‘yarki. Momi Hindu ta faɗa da ƙarfi. Fuskar ta ɗauke da tsantsar mamaki. Anti ta ce, ƙwarai ta ciki na. Wasu miyau masu wuyar wuce makoshi Momi Hindu ta haɗiya. Ta kasa furta komai sai wata kunya haɗi da al'ajabi da ya lullaɓe ta. Tana jin tamkar ƙasa ta buɗe ta shige ciki. Je kina na, Nana ta amsa da to ta fice falon. Kusan minti 5 Momi Hindu bata ce komai ba kafin ta miƙe da faɗin za ta tafi. Anti ta mata sai an jima, ta bi bayanta da murmushin da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Sakina na gidansa tana jiran dawowar Mama Hindu, tana dawowa ta soma tambayar ta ya suka yi da Nana. Yau na tarar da abin mamaki da kuma abin da ya fi ƙarfi na, cewar Mama Hindu. Tana haki kamar wacce ta yi gudu. Me ya faru Momi? Nana ‘yar Hajiya Fatima ce ta cikinta. Sakina da mamaki ta ce, "What?" Wallahi kuwa, Sakina ta ce, "Ikon Allah." Haka suka ci gaba da mamakin al'amarin. Sati ɗaya suna na suka ɗauka suna jarabawa. Suka kammala ranar sai take jin tamkar an cire mata babban dutse a kai. Komai ya farko sai ya yi ƙarshe, kamar jiya ta fara karatun gashi cikin ikon Allah ta kammala. Sai jiran sakamako wanda take fatan samun sakamako mai kyau. My daughter sun gama graduate, anti ta faɗa tana murmushi. Aisha ta ce, "Wallahi anti baki ji farin cikin da nake ji ba. Yanzu babu wani tafiya na school." Nana ta ce, "Wallahi ko mun huta. Fargabar takes the exam. Allah ya bada sakamako mai kyau," suka amsa da amin. Anti ta ce, "Sai ku fito da mazaje ku yi aure." A tare suka ce, "Aure? Ya mana, me za ku tsaya jira tun da an kammala karatu?" Nana ta yi shiru a zuciyarta tana ayyana ba za ta taɓa aure ba gudun tonon sililin giɓin ta kama da yi wa rayuwarta. Aisha ta ce, "Ni dai ba yanzu ba." Anti ta harare ta ta ce, "Sa ki a gaba za mu yi muna kallo kenan." Kai anti, ni dai ku shiga kicin. Ku sa hannu a ƙarasa girki, suka amsa da to. Rabi ta shigo gida tana kuka, fuskar ta a kumbure. Gwaggo Asabe ta yi saurin fitowa ta ja hannunta zuwa cikin ɗaki. Haba, ya kike so ki mana tonon silili? Rabi cikin kuka ta ce, "Aikin gama ya gama, ya sake ni saki uku bayan ya min duka. Har da min targaɗe a hannu. Wayyo ni Asabe na shiga uku na lalace," Gwaggo Asabe ta faɗa tana ɗaura hannu a kai. Lafiya nake jin hayaniya? Inna Hajara ta faɗa tana shigowa. Gwaggo Asabe cikin zafin rai ta ce, "Munafuka ba a sani ba. Yau ni kike kira da munafuka Asabe? To mecece idan ba munafukar ba mai fuska biyu? Lallai Asabe wuyanki ya isa yanka. Rashin mutuncin naki ya kai haka kenan. Bayan ni na rufa miki asiri na jawo ki daga rana na kawo ki inuwa na miki gata. Kika yi maki kanki dai. Ba dan Allah kika kawo ni ba sai dan cikar burinki. Na daɗe da sanin ba so na kike ba, amfanin kike da ni don cimma manufarki. Munafu." Ba ta ƙarasa ba sakamakon marin da Inna Hajara ta ɗauke ta da shi. Nan faran ya kace mai tsakaninsu kafin a ce mai gidan ya cika da mutane. Ana ƙoƙarin raba su suna ma juna tonon asiri. Gwaggo Asabe ta ce, "Ke da har ‘yan uwanki yake cuta, waye ba za ki cuta ba? Kika masa asiri don ya aure ni. Ai ke kika kai ni gidan bokan, ke ce babban masharaka," cewar Inna Hajara. Jin sun fara tone-tone malam ya yi tsawa ya kori kowa ya buƙaci ganin sa falon shi. Kowaccensu sai faman haki take yi, sun yage fuskar juna tamkar wasu ƙananan yara. Malam ya numfasa ya ce, "Ranar wanka ba a ɓoyen cibi, ba na son dogon zance ko ɓoye-ɓoye. Gaskiyar komai nake son ji." Kowaccensu ta fara motsi da baki. Malam ya kalli Inna Hajara ya ce, "Ke yaya ta ce, uwa ɗaya uba ɗaya, duk cikin ƴan uwana na fi shakuwa da ki, ina son jin gaskiyar komai yau." Inna Hajara a yadda take jin tsana da haushin Gwaggo Asabe a yau ba ta jin za ta rufe komai. Ko da hakan zai tashi alaƙarta da ɗan uwanta. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri da abin da kunnenka za su jiye maka. Sanin ka ne tun fil azal ba na son Fatima, jini na bai zo ɗaya da ita ba. Wanda rashin haihuwarta ya min daɗi da ganin na samu mafakar raba ku.
Sai dai duk ƙoƙari na na yin hakan abu ya ci tura. Na yanke shawarar haɗa ku aure da Asabe, wacce nake ganin zuwanta zai taimaka na riƙa samun wasu kuɗaɗe a wurinka, wanda nake ganin ba zan samu haɗin kan Fatima ba. Da na samu Asabe da maganar, ta nuna min ai ba kai ka ganta ka ce kana so ba. Na nuna mata a hankali za ka so ta, ta ce san bata yarda ba. Sai dai mu je a mana aiki a kanka. Na amince muka haɗa kuɗi ni da ita aka mana aiki, wanda shine silar aurenka da Asabe. Tunda ta shigo ta ga yadda kake nuna so da kulawa akan Fatima, kishin Fatima da tsanarta ya ɗarsu sosai a zuciyarta. Wanda muka so mu ƙulla ƙulla yadda za mu raba ku. Tunda ta samu ciki muka so zubar da shi, Allah bai ba mu nasara ba. Har zuwa lokacin da ta haihu muka sabo kaya mana bakin aiki na ƙiyayyar Fatima da 'yarta, wacce muka yi amfani da damar ƙinta da kake yi maka ɗarsa maka tana bin maza. Wanda shine sanadin kasake ta kuma yasa kake mummunar tsana akan Nana. Zufa ta shiga keto wa malam yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayaha Gaggo Asabe ta faɗa yayi saurin katse ta cikin ɗaga murya. Ba na son jin komai daga gare ki, macuciya azzalima. Kanku kuka cuta ba ni ba, na bar ku da Allah. Kun raba ni da masoyiyata mai ƙaunata tsakani da Allah. Kun raba ni da ‘yata, kun sa ta tashi cikin maraici da rashin gata. Ina za ku da wannan haƙƙi? Ku sani Allah ba zai bar ku ba. Haƙƙi ne ya fara bata, shi yasa aka sako Rabi. Yadda kika yi sanadin mutuwar auren wata, kuma ni ba zan ci gaba da zama da mushrika ba. Ki je na sake ki saki uku. Wani ihu ta saki tana zubai ƙasa, ya juya kan Inna Hajara ya ce, kin ci amanar ‘yan uwantaka, ki je ga ki ga duniya. Haƙƙin musai ya bata kanki. Jikinta ya matuƙar yin sanyi, ta kasa cewa komai. Ya miƙe ya bar musu falon yana hawayen baƙin ciki. Nana ta shigo ɗakin Anta da sallama, Anta ta amsa, kusa da Anta ta zauna. Nana, Anta ta kira sunanta. Na'am. Abin da ya sa na kira ki, ina so ki yi wa maganar da zan faɗa miki kyakkyawar fahimta. Ta ce tam. Kowace uwa ta gari idan ta kai ga ya budurwa burinta ta ga ta aurar da ita. Na ɗaga kaina. Yawwa, haka yasa ni ma nake so na ga auren ki Nana. Ba na son takura ki, ba na son damuwarki. Amma na san zaɓin da na miki ba za ki taɓa da na sani ba. Cikin sanyin murya ta ce, Anta miji kika zaɓar min? Ta ɗaga mata kai ta ce, eh, miji da kowace mace ke burin samu. Mijin da na san zai baki farin ciki ya kula da ke, ki samu kwanciyar hankali da natsuwa. Nana duk da hankalinta ya tashi ba ta da ra'ayin aure ko sha'awarsa. Ta yi ƙarfin halin cewa, ke mahaifiyata ce, na san ba za ki taɓa min zaɓin da zai cutar da ni ba. Na san kina da manufa mai kyau a kaina na yin hakan. Na amince. Anta ta rungume ta da faɗin Allah yi miki albarka. Allah ya faranta rayuwarki. Amin ta faɗa cikin karyewar zuciya tana jin wani rauni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mata, ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi, alherin Allah ya kai muku. Mata, ga magani wanda shi wanga maganin da kuka gani bai bin bashi, shi jami'an bai bin bashi, amma sai an gwada a gani akan san na ƙwarai, kuma inda kuɗinka ma sai da rabonka insha Allah. Magani ne wanda ake kira ƙyarta ashana. In ka keta ashana, kin san ashana balbalniya take ko? To da yarda Ubangiji wanga magani in ka yi aiki da shi, yadda kika san kin keta ma mijinki ashana ga zuciya, duk inda za shi yana cikin zuciya, kina cikin zuciyar shi. In Allah ya yi duniya don manzo kya, ba dan in muku ƙarya ba, ba ina wasa ba, dan yana magani na. Wanga maganin da kuka gani, mace mai jin kanta ce za ta sayan shi ta yi aiki da shi. Duk mace da ta yi illahiri ta sha wanga magani, ta kaɗa shi da ashana, ta gama shi da zuma, mai buƙata ina mishi explique de kote. Wanga al'amari da kun ka gani, yadda kisan ƙyartan ashana, in ka sha shi na baka minti 5 ga ranan nan. In Allah ya yarda. Mata, ga maganin matsaloli. Mata, mu kama kanmu, mu masu daraja ne, Allah ya yo mu da daraja. Kuma kowa da kinka gani Allah ya bashi baiwar shi.
Ya ba shi baiwar shi, Allah ya yarda ya ba mutane, ya yi ciwo ya yi magani. Wanga magani yana magani ɗari ba ɗai. Daga cikinsu zan ce muku yana magani babban matsalar da aka mata tsakaninta da mijinta. Kak matsala ko wace iri ce, ko ta sammu ce ko ta mice ce, yana magani. Wanga maganin ikon Allah. Duk wanda ya saye shi zan misa explication shi gaba ɗaya je.
Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 09124271180. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.